Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Baba Dan Audu a shirin Labarina ya zama gwarzon shekara. Halima na murnar zagayowar ranar aurenta. Fitaccen ɗan jaridar nan kuma marubuci Ahmed Nagudu ya wallafa wannan rubutu na ci gaba da nasarar da fitaccen jarumin nan ya samu, Rabi'u Rikadawa, wanda ya fice da Ɗan Audu a cikin shirin Labarina mai dogon zango, inda aka karama jarumin Kano Rabi'u Muhammad Rikadawa da kambun gwarzon jarumin Kano na shekarar 2023 a Abuja. Ita dai wannan lambar yabo award wadda mujallar Our Nigeria News da ke lamba 2 Kwari Street, City Library, West Zone 4, Abuja take shirya duk shekara, ta zaɓo tare da bawa jarumi Rikada wannan kambun gwarzon jaruminta daga Kannywood na shekarar 2023 ne. Ta yi la'akari da muhimmiyar gudunmawar da yake bayarwa wajen haɗin kan Najeriya da kuma ci gaban rayuwar al'umma. A wani zama da hukumar gudanarwar mujallar Our Nigeria News ta gudanar a ranar 25 ga watan Yuli shekarar 2023, ta gamsu tare da tabbatar da ra'ayoyin da mafi yawan masu karatunta suka bayyana kan cancantar jarumi Rabi'u Rikadawa a matsayin gwarzon jaruminta na shekarar 2023. Kambun gwarzon jarumin shekara na daga cikin kyauta mafi girman daraja da mujallar Our Nigeria News ke ba mutanen da suka nuna wani lamari na daban na ƙwazo da yaba cikin al'umma. An dai gudanar da taron bayar da kambun karramawar ga jarumi Rikadawa ne a daren ranar Lahadi, 12 ga watan Nuwambar shekarar 2023 a babban ɗakin taro na ƙasa ICC International Conference Center da ke babban birnin tarayya a Najeriya, Abuja. Asiya Barade ita ce kawai daga cikin 'yan Kano ta samu halartar taron. Sai kuma wasu daga cikin abokan jarumi Rikadawa tun na ƙuruciya da suka kasance da shi yayin bashi kambun. To Allah ya sanya da alkhairi. A nan kuma jarumar Kannywood Halima Atete ce take murnar zagayowar ranar aurenta, game da za ku ga hotunan jarumar da masoyinta, da fatan Allah ya ƙara danƙon ƙauna a tsakaninsu, amin.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.